Shi Aminu Waziri, dama na faɗa muku cewa shi a ginshiƙin arewacin Najeriya na ga siyasa. Na riga na faɗi haka, ya taka rawar gani ba kaɗan na ba ga lamuran ga, kuma a bisa gaskiya muna yaba mai, kuma jajirtacce ne ga harkoki na siyasa.
Shirin Duniyar Siyasa kuke kasancewa da shi daga jaridar ANI Hausa, mai yaɗa sharuwan ta a kafafen YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku. A yau muna tare da bakuncin Alhaji Shehu Ɗan Liman Gagi, jagoran gidauniyar nan ta Shehu Ɗan Liman Foundation. Ga yadda tattaunawar mu da Alhaji Shehu Ɗan Liman Gagi ɗin ta kasance.
To, a taƙaice saƙona ga al'umma shine ina taya wanda ya koma jam'iyyar mu ta ADC murna, kuma ni karan kaina na ji daɗin haka. Kuma shi Aminu Waziri, dama na faɗa muku cewa shi a ginshiƙin arewacin Najeriya na ga siyasa. Na riga na faɗi haka, ya taka rawar gani ba kaɗan na ba ga lamuran ga, kuma a bisa gaskiya muna yaba mai, kuma jajirtacce ne ga harkoki na siyasa, har dai irin waɗannan ga federal government sosai da sosai. Shi wannan Kwankwaso da ya koma jam'iyyar mu ta ADC, dama haka take, mun san insha Allah haka na faruwa, kuma fara na saura na nan tahi. In Allah so, jam'iyyar nan ta ADC tana nan tana karɓar mutane gabar da yamma, kudu da arewa da tsakiyar Najeriya, kowane gehe. Insha Allah za a bari a dawo jam'iyyar ADC bi isnillahi, don ita adda haske yanzu kuma ita ka ci yanzu insha Allah. A rasa gaskiya, ita ƙungiya foundation na Ɗan Liman Foundation, abinda take da shi na ƙoƙarin da ta kai, dama wannan ƙungiya tana da memba kowace local government, 23 local government tana da memba, kuma jajirtacci kamar wanda na faɗi na 'yan siyasa waɗanda suka san kansu, kuma masu waɗanda ba su da kwaɗai, masu iya dagewa su ga an yi nasara. Kuma har yanzu MCA local governments ɗin nan 23, jajirtaccen nan suna nan tsaye na cewa insha Allahu ba za mu ba su kunya ba. Muna nan tsaye dare da rana muna campaign na cewa insha Allahu a riƙe wada ake, insha Allahu jam'iyyar mu za ta samu nasara bi isnillahi. Jam'iyyar mu ta ADC, sabon jam'iyya, za ta cimma nasara bi isnillahi. Muna nan mun riƙe ke haka nan kai tsaye. Yanzu duk inda ka ga mutane, kowa kai ma magana kana ji ya ce ADC sabuwa, kana ji ya ce ADC. Duk ta rushe sauran jam'iyyu, ba ko jin labarin wasu jam'iyyu in ba da ADC ba halin yanzu.
Kana ganin anya jam'iyyar ADC na iya a tasiri a halin yanzu?
Eh to, ai ka san abu ne daga Allah, komi yana faruwa daga Allah. Allah shi an muƙaddarun. Yana yiwuwa tana, yana yiwuwa kai tsaye, yana yiwuwa tun da idan ka tuna lokacin Jonathan yana bisa shugaban ƙasa ya faɗi gwamnati, kuma shi an na farko ga congratulation cewa ya yarda da ya faɗi kuma yana shugaban ƙasa. Don haka mu duk wani shugaban ƙasa ko wasu gwamnoni ba su ba da jam'iyyar ADC tsoro insha Allah. Insha Allah ƙungiya wannan foundation abinda za ta yi duba ga 'yan ƙungiya kuma da talaka, especially irin drop out student namu waɗanda an nan ba su zuwa makaranta, za ta yi ƙoƙari ta mai da su secondary don su ƙare secondary su samu wannan certificate, kamar mata a buɗa musu masana'antoci haka inda sa su samun ayyuka kamar yadda aka toka man shahi da makamantansu. Duk za a yi waɗannan insha Allah. Wannan ƙungiya za ta shirya waɗannan abubuwa bi iznillahi insha Allah. Akwai kamar ilimin fasaha da ƙere-ƙere, duk akwai su. Akwai tanade-tanade waɗanda ƙungiyar za ta yi, ƙungiyoyi na technologies waɗanda matasa za su samu aikin yi. Ina kira ga al'umma na su goya muna baya insha Allah. Insha Allah in mun ka samu nasara, duk waɗanga abubuwa da na faɗi insha Allah za su auku insha Allah. Muna neman goyon bayan jama'a. Wannan abubuwa sai an so guda gujiyar makaho ka ƙuna. Mutane su waƙa su hukunci da kansu su gani, ba sai an gina ba. Kowa ya yi kai ne hukunci, kowa alƙalin kai ne na kowa ya ga abin da ake ciki, ya ga inda an ka hito kuma da inda ake yanzu. Ba sai an yi mai wani bayani ba, shi zai maka yanke maka ne hukunci ya alƙanci da kai ne. Kira na gare su kuma roƙo na, addu'a dai ta farko gare su, Allah ya ƙara musu hazaƙa da riƙe talakawa da riƙe talakawansu yadda ya kamata. Suna yi iyakacin ƙoƙarin su, mu mun sani suna nan suna jajirtacci na da na faɗi jajirtacci na, suna nan sun riƙe kuma suna nan suna yin duk abin da aka yi. Daga ƙarshe in ce mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ƙungiyar gatawa da fati ɗin gana mu ADC yake da farin jini a halin yanzu, mutane na shigowa haka, don haka ya zama kama hanyar tururuwa, kowa bi ne ya kai. Don haka muna Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗaukaka ga sabon fati wanda bai daɗe da kafuwa ba kuma ya ɗaukaka.
Shirin Duniyar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar ANI Hausa. Nuhu Abubakar Dambo ke cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar ANI Hausa a dukkanin kafafen sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Mun bar ku lafiya.